Kallon yanayin da Najeriya take ciki, akwai damuwa sosai. Ka ɗauke wani daidai ko wani shari'a ta musulunci, duk ka ɗauke ta. Abin da ke cikin constitution ɗin kansa ba su yarda da shi ba, dokokin masu ba su yarda da su ba, breaching su suke, violating dokokin ake yi. Yanzu abin da zai baka mamaki, wannan tax reform bill ɗin da aka ce, tax reform bill ɗin nan, su kansu 'yan majalisar ba su yarda da shi ba, gwamnoni ba su yarda da shi ba, Supreme Council for Shari'a, malaman da ta tara, sai da suka zama da jami'an gwamnati aka gaya musu matsalolin da ke ciki. Matsaloli ne da yawa. Kullum yana daga cikin abin da ke bani mamaki a ciki abu biyu. Abu na farko, wai har da gado fa a ciki, tax akan gado. Tax akan gado, na yi bayani a huɗu ba. Muna gane Professor Ɗandago ya yi rubutu, wajen 24% za a cire ma bayan ka mutu. Ni kullum mamakin nake, wai Najeriya, Najeriya da bata ma komai, shugabannin duk sun sace dukiyar, sai 'yan kaɗan wanda Allah ya wa rahama su ne ba sa sata. An mai da ƙasar matsiyaciyar ƙasa, matalauciya, kuma saboda son zuciya ba don ƙaddara ba. Amma tare da wannan ma, ɗan abin da ka samu Allah ya baka, sai an ɗauke 24% an bayar. To abin da ya ja wannan shine Najeriya ba ta aiki da dokokinta. Misali, muna da arms of government, three arms of government, su ne legislative da executive da judiciary. Kuma ƙa'ida ce a Najeriya fa sai an samu wannan, duk wani federal system of government sai an samu independence da kuma autonomy, kowa ya ci gashin kansa. Legislative aikin su su yi doka, executive aikin su su zartar da dokar, judiciary aikin su shine su interpreting dokar. Wannan ba shine aikin kowa. To amma sai ga cewa yanzu misali assembly, House of Assembly, yanzu ka ɗauko Senate da Reps, me aikinsu? Aikinsu legislation ne da kuma check and balance don kar a cuci al'ummarsu. Kuma za su yi legislation ne akan abin da ya zama peace, ya zama da unity a ciki, kuma zai samar da good governance. Kuma da me ake gane good governance? Ana gane good governance ne da 'yan ƙasa ya zanto cewa suna da security. Wannan ko a musulunci haka ne, a samu security kuma ya zama abinci baya ba mutane wahala. Hatta a musulunci haka ne. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Shi sa Allah goranta Quraisha ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. In dai gwamnati ta kai gwamnati ta ci nasara, to za a samu security, sannan a samu walwala, cin abinci baya ba da wahala. Wanda wannan duka babu a Najeriya. Gwanda ma gwanda yanzu security, an samu ɗan development, kuma wannan ba ƙoƙarin kowa ba ne, ƙoƙarin Malam Nuhu Ribadu ne. Ya yi ƙoƙari. Yanzu muka yi magana da wasu ɗan Zamfara, suka ce akwai sauƙi, kuma dama akwai bishara daga gare shi cewa za a samu sauƙi. Amma in ba wannan ba, ina security a Najeriya? Babu. To kuma wannan legislative din da executive da waye, da su ake amfani lokacin a karya constitution din, saboda ba yadda za a yi. Constitution ya yi providing separation of power, kowa ya aikinsa. Akwai rule of law. Kawai in kana so ka ce me rule of law, ka ce nobody is above the law, ba wanda ya fi ƙarfin doka har shugaban ƙasa. Don haka section 1 na 1999 constitution ya faɗa, shine supremacy na constitution. Ba wata doka da take sama da constitution, sannan ba wani ɗan ƙasa da yake sama da constitution, babu shi. Amma yanzu Najeriya haka ne? Ba haka ba ne. Sun yi breaching wannan, ba su abin dokar constitution ɗin. Sannan a Najeriya yanzu ina fundamental right? Ba fundamental right. Abin da shugaban ƙasa yake so shi za a yi, gwamnoni a garinsu abin da suke so su yi za a yi.
Ko wannan tax reform bill din, wallahi abin da ya sa kaga gwamnoni gaba ɗaya sun sa baki, dan zai taɓa tattalin arzikin da yake shigo musu ne. Amma da dan talakawa ne, ba abin da za su, ba abin da za su. Kuma shi wannan tax reform bill din, ka je ka dubi yadda ake passing bill, kalli section 58 da section 59 na 1999 constitution, yadda ake yi. Kuma ma wai in ba dan ana so a cuci talaka ba, wai me yasa zaman majalisa in za a yi passing wani bill mai hadari ba za a yi da Hausa ba, ko da Ibo, ko da Yarbawa, tunda constitution ya yi providing wannan a section 55? Ya ce in an yi making adequate arrangement, za a iya yi da Hausa, za a iya da Yarabanci, za a iya yi da Inyamuranci. Me yasa sai da Turanci? A yi da Hausa mana yadda kowa zai gane. Duk ɗan arewa a yi musu nasu zaman da Hausa, Yaraba a yi musu nasu da Yarabanci, Inyamurai a musu nasu da Inyamurai. Ba su ne Wazobiya ba? To a yi musu mana. Me yasa ake haka? Kuma abin da zai baka mamaki ya fi tashin hankali, a jarida wata mikiya, dama waɗanda suke neman su ɗan cuce mu su ne sanatoci. A cikinsu an samu waɗanda suke neman su yadda, har ma suna ƙoƙarin a yi hakan, amma ya kasa zuwa gurin reps, wanda a dalilin rashin zuwan da yau za a zo da shi, da yau za a zo da shi. Amma sai wannan jaridun suka rubuta cewa ya je ya zauna da gwamnoni da kuma waɗansu principal officers na majalisa ta rep ɗin akan yadda za a shigo da wannan bill ɗin. Shi shugaban majalisa, kamar yadda wannan jaridar ta wallafa, ga jaridar Hausa News Report da kuma Mikiya, duk na sharing abun a page na Facebook. Shi shugaban majalisa so yake shi ma dole sai an yi, dole sai an yi, an sa talakawa a wahala don su buƙatar su za ta biya. Muna mai nasiha da ya ji tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki na da ikon ya ɗauke shi yau zuwa gobe. Kuma ku ji tsoron addu'ar wanda ake zalunta. To wannan shugaban majalisar, abin da jarida ta buga gata, kuma bai kalubalance jarida bagata saboda tsabagen zalunci da rashin tausayi. Kuma dama da suka ce sun janye, ai shugaban Senate din shi Akpabio ya fito ya ce su ba su janye ba, ya ce ba su janye ba. To wannan wani irin abu ne? Nawa aka baku kuke jefa al'ummarku a cikin haɗari haka? Me za ku samu? Me ya baku da shi? Baku da matsalar gida, baku da matsalar mota, baku da matsalar sutura, baku da matsalar kuɗi. Amma duk da haka waɗannan talakan da suke cikin bala'i sai kun ƙara bayar da haɗin kai an ƙara jefa su cikin musiba. Wannan wani irin rashin tunani ne da rashin hankali, wanda kaga wannan ai ba daidai ba ne. To yana da kyau talakawa su sani, reps sun ƙi yadda, saboda a cikinsu akwai nagari wanda suke kishin al'umma, suke kishin yankinsu. Irin waɗannan muna addu'ar Allah ya taimaka musu, Allah ya agaza musu, Allah ya kula da rayuwarsu. Amma waɗanda su kawai ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun, su duniya kawai suka sani, ba ruwansu da lahira, suke neman jefa mutane a cikin wannan bala'i. Ya Allah, in har bala'i suke son jefa mutane, ya Allah ka jefa su bala'in da ninka wannan su dubu a cikin rayuwarsu. Don ku je yadda ake ji, duk wanda yake neman jefa talaka a bala'i, Allah ka jefa shi a cikin bala'i. Kawai ni abu biyu ne yake ban mamaki. Abu na farko, talakan Najeriya abin da ya kamata ya gane, wallahi babu wani wanda yake ta taka, ba wanda yake yin ta taka. Shugabannin ba sa yi, 'yan majalisun ba sa yi, gwamnonin ba sa yi, ba wanda yake ta taka. Ba su damu da kowane irin bala'i za ka shiga ba, su inda buƙatar su za ta biya. To amma saboda rashin hankali ga talaka, sai ka koma zuwa ga Allah, ka gyara alaƙarka da Ubangiji. Wa'annan mutanen da yadda suke jefo ma bala'i ta hanyar cire subsidy, ta hanyar tax reform bill, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, kai ma ka ringa tura musu missile ta hanyar tashi cikin dare kai addu'a, ka dora musu ma bala'i irin yadda suke son sama bala'i. Wallahi idan muka koma gurin Allah da gaske muka yi addu'a, wallahi sai Allah ya mana maganin duk wani azzalimi. Domin ba waɗansu manya da za su taimake ka. Ina manyan arewa? Ina suke? Ina shugabannin arewa? Ana ta jefa yankin nan a bala'i, ga insecurity, ga kaza, ga kaza.
Amma ba za a shiga hankali a zuwa ɗauki matakin da ya dace ba. Kowa yana jin tsoron ya rasa abin da zai samu ko ya rasa rayuwarsa. To wai in ka rasa rayuwarka sai me? Tun yaushe Allah ya gaya ma sai ka mutu? Ai Allah ya faɗa, kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ba mutuwa ce matsala ba, ina zaka shiga shine matsala. Wannan Najeriya da ake cin bala'i, ba ci ba sha ba kwanciyar hankali, duk hanyar da ka bi za iya, ba sai ka bi jeji ba fa, kana tafiya akan titi. Yaran da suka yi nasara a gasar Alkur'ani aji na ƙarshe, sai da aka bi su a ƙwace musu waya. Ɗayan da ƙyar gudu da jakarsa, mahaddacin Ƙur'ani bai tsira ba balle gama gari. A kan titi ba, a hanyar Zamfara ko Katsina ko ina ba, a'a, a kan titi a unguwa. Wannan shine zaka dinga fatan zama a Najeriya? In ka mutu sai me? In baka samu kuɗi ba sai me? Shekara kaza da kai kana rayuwa su suke baka. To abin da ya fi tashin hankali shine sai ga malamai, musamman daga cikin matasa, in irin wannan fitina ta so sai su je a ba su kuɗi sai su zo su kare. Wallahi su daina wannan ɗabi'ar. In ba haka ba, wallahi sai mun gaya talaka sunan su cewa wane ya je ya karɓi kuɗi a guri kaza. Ka zo ka dinga kare ƙarya kawai don an ba kuɗi. Waya kaza ba kaza ba ne. Wai da zuma ake ba labari, wani ya zo ya ce wai wannan kamar kai ba lauya ba, ka bari ka fahimci ma abun. Ka ji ba shi karatunsa gaba ɗaya da Arabiya ya fa, bai fa iya Turanci ba ko na minti ɗaya. Wai amma ni yake cewa in fahimta, to shi da ya fahimta dare zai magana a kansa. Ni ba primary na boko ne, secondary na boko ne, diploma ta boko ne, degree na boko ne, law school boko, masters boko, amma ban gane ba sai shi da ya karanta wai ilimi da Larabci, kuma Larabcin ma baka fata ne koya mai da zai gama, amma ban gane ba. Kuma ni duk abin da ne na faɗi abin da masana suka rubuta ne, ba ra'ayina na faɗa ba. Sai ga irin wannan 'yan ustazan sun je ana ba su kuɗi suna fitowa suna karewa. To duk wanda ya je ya karɓo kuɗi don ya kare abin da za a cutar da talakawa, Allah ka sa wannan kuɗin ya zama mai bala'i da musiba a rayuwarsa. Allah ya hana shi kwanciyar hankali. Ba daidai ba ne wannan aje a dinga sayar da al'umma, ba daidai ba ne, ba kuma haka ake shugabanci ba. Najeriya ƙasa ce wacce take da dokokin da suke jagorantinta. A Najeriya akwai separation of power, amma yana ina? Akwai rule of law, yana ina? A cikin federal essential element na federal system of government akwai independence and autonomy, yana ina? Ina fundamental right? Yan majalisu duka mai aikin su legislation ne da check and balance. To ina check and balance yake a nan gurin? Kullum kuna kallon abu kaza, akwai abubuwan da yawa wanda ba ma faɗa ko mun san da su. Amma ku sani, ko ɗan majalisa ko wani shugaba a arewa ko wani malami da aka ba shi kuɗi don a cutar da mutane da wannan bill ɗin, wallahi ya sani in Allah ya da wannan kuɗin sai ya zama mai bala'i, sai ya zama mai musifa. Tsakani da Allah wannan daidai ne? Talaka shikenan bai da gata, ba wanda zai fito ya magana akan talaka, kowa sai abin da ya ga dama. Kuma ana lalata yankinku, kuma kuna yadda ana lalata yankin yanka. Har a cikin jarida wata wakiliya kawai sai na ga wai an ce shugaban ƙasa yana Allah wadarai da ziyara wai da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai kai wa Obasanjo, wai akan zai takarar shugaban ƙasa. Ana mun daina zaɓa kowa sai ɗan yankin mu, ba Kwankwaso ba, kowa ya fito sai mun zaɓe shi, ba ruwan mu a ciki, sai mun zaɓa, saboda ɗan yankin mu ba zai taɓa bari a cutar mana da yanki ba. In aka zo zaɓe Kwankwaso ne kaɗai ya fito daga arewa, wallahi shi zamu, ba wanda isa kuma ya hana mu. Za mu zaɓe shi ne mu ce mu abin da muke so arewan nan a 'yanto mana ita, a kwato ta daga hannun azzalumai macuta da suka tabbatar mana da insecurity da rashin mutunci. Sai mu danna ma ƙuri'a, wannan muke buƙata. In baka yi mana wannan ba ko mu hau mun bari mu caccake ka. In kawai shine Allah ta'ala ya samu dace. Al-khutbatu ba'daha,